A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Na farko, suna na Idrisa, wanda ake ce ma Idrisa Airtel. Yau ma na tahe da sako ne daga group ɗinmu mai suna Group Inci Afirka. Can da ma na yi audio game da abin da ya shahi wani sako da muke son mu isar zuwa ga masu kamfanin sadarwa namu na ƙasa gida Nijar, kamar su Sahelcom, Airtel, Zamanicom da Moov, game da wasu 'yan matsaloli da suke damun al'ummarmu na ƙasa Nijar, matasa da littijai da dai duk wani mai amfani da hanyar salula wannan ko kuma abubuwa na sadarwa namu na ƙasa Nijar. Na san wannan matsaloli mafi akasari yana damun al'ummarmu ta ƙasa Nijar, musamman ma mutanenmu na karkara. To nan kiran da nake yi zuwa ga wanda wannan nauyi ya rataya a kansu, wannan hukumomi na sadarwa kamar su Airtel da Zamanicom da Moov da Sahelcom, akwai wasu 'yan matsaloli waɗanda suna damun al'ummarmu na ƙasa Nijar, wanda kuma yana ɗarme ma al'umma kai bisa ga wannan problem ɗin da ake samu. Yana da kyau kuma kamar yadda nauyi ya rataya a kan ku bisa ga wa'annan mutane namu na ƙasar Nijar, ko in ce mu 'yan ƙasar Nijar, mu ne abokan kasuwancinmu ta bisa kan wannan ɓangaren. Ku sai da ku muke jin daɗi, haka zalika kuma sai da mu kuke jin daɗi. Amma sai da akwai wasu matsaloli wanda suke damun mu yanzu, kamar ɓangare abin da ya shahi na yin mega. Yanzu kaga misali, in ka sa dala 100 a rubuce, abin da za ga sun baka, za su baka, za ka yi sati guda. Haka da zalika kamar yau ranar Juma'a akwai bonus. In kamar Airtel ne, in kai ta jikka guda za a baka bonus. In kan baka da gururruka da dama, za ka yi kamar sati kana yi. In kuma kana da group ba kan haka nan. To daga nan wani ɓangaren kowa yana da laifi, daga ɓangaren mu da su ma ɓangaren su, wanda wannan nauyin ya rataya a kansu. Yanzu misali, kamar ni ne na zo na yi mega ta dala 100, kaga ina harka da YouTube ko kuma ina harka da Facebook ko kuma ina sabke wasu waƙoƙi ko wasu bidiyoyi. To ka kamar yanda a tsarin su, su suka ce dala 100 nan ka caccabta za kan sati kenan. Kaga tunda ne wannan shige-shigen ba za nan sati guda ba. Ina fatan kun gane. Amma idan ka caccabta ba kai wannan abun ba, to insha Allah in ma ba kai sati, za ka yi kwana 5, kamar kwana 6. To kuma kamar ɓangaren abin da ya shahi wannan matsalar inda take shine kamar mutanenmu na karkara. Yanzu kaga kamar wanda ke ƙauye, kaga bai san ko mene ake ce ma YouTube ba, ɗaya kenan. Abu na biyu, bai san ko mene ake ce ma Facebook ba. Akwai na uku, bai san ko mene ake ce ma Twitter ba ko Instagram, barantana har ya shiga ya sabko wani bidiyo ko makamancin haka. Yanzu kaga alhamdulillahi, ci gaba ne kullum yake samuwa bisa kan wannan ɓangaren. To babban matsalar da muke samu a ƙasar mu ta Nijar shine bisa kan wannan matsaloli na masu sadarwa, shine mutane, al'umma suna kuka sosai da sosai bisa kan ɓangaren. Yau za ka ga yanzu kan wanda ke ƙasashen waje, tun da yanzu ci gaba ya samu, wa'ansu sun ma iyalinsu waya wannan ta WhatsApp, wasu sun ma ƙannansu, wasu sun ma uwayensu, suke ɗaukar nauyinsu daga can wannan ƙasashen waje, su samu kuɗi su turo musu, su musu mega kamar ta wata ko ta sati ko fiye da haka. To ka ka ɗauka misali mutanenmu da ke karkara ba su san wannan YouTube ɗin ko Facebook ko makamancin haka, barantana su shiga ma su yi wani jaye-jaye da zai sa su cinye wannan kuɗin. Bakin shi dai wannan vocal ɗin ma, wasu vocal ɗin ba su iya wanda za su danca su yi magana. To sai ake samun matsaltsalu, ka ga mutum yanzu yanzu take yanke zai zo ya yi mega ya ma 'yan gidan shi mega dala 100 ko ta jikka guda, amma cikin kwana guda ba tare da ka aikin komai ba, kawai sai ka diba ka ga babu ita. Haka zalika ɓangaren kira ma ana samun wannan abubuwan. To shi ne wanda muke kira ga hukumomi wanda wannan nauyi ya rataya a kansu, masu wannan harkoki na sadarwa kamar su kamfanin Airtel, kamfanin Moov da kamfanin Zamani Com da Sahelcom da sauransu. Ya musamman ma da ake samun wannan matsala shine akan ɓangaren Airtel, kamfanin Airtel. Kenan yana da kyau a diba, tunda wannan haƙƙi ne, kowa yana da haƙƙin shi daga ciki. Tunda misali yau in na zo na sanya mega ta, na yi sa dala 100, na je na sha zuwa ta, na sha wahala ta, na zo na sa da ɗari ba tare da na aikin komai ba, kuka janye wannan dala 100n, wannan haƙƙina ne. In ba na yafe muku ba, rana gobe alƙiyama Allah sai ya hudda min haƙƙina. Haka zalika kuma abin haka yake wajen ku. Idan laihina ne, ni ne da na sanya kuɗina na yi ɓanna, na yi sabke-sabke da dai sauransu, kamar na yi mega dala 100 cikin kwana 2 ko kuma kwana guda ta ƙare, Nike ganin laihinsu, to su ma rana gobe alƙiyama sai Allah ya saka musu, saboda ni ne na cinye kana da kaina. Amma gaskiya na matsalolin yan kamfanin Airtel da Moov da Orange, Zamani Com da Salcom, ya kamata a duba wannan matsalolin, musamman ma abin da ya shafi ɓangaren kamfanin Airtel. A duba ma talakawan mu na Nijar da ma waɗanda ke gida da waɗanda ke cikin birane haka, saboda wannan matsalolin gaskiya suna damu al'umma. Yau kowa san ƙasar mu ta Nijar, alhamdulillah, mutane ne mu ba su bin doka ko mizami zami shi ne bisa kan tsari. Ya kamata a ce haƙƙin mutum ya san haƙƙin shi ne. In ka ci haƙƙin mutum, ka san ka ci haƙƙin shi. In baka ci haƙƙin shi, ka san baka ci haƙƙin shi ba. Saboda kowa ya sani wani matashin zuwa ne za ya yi zuwa shi, ya yi dako, ya yi abubuwa wa'anda nan ne nemi haƙƙin shi ne, je samu dala 20, maimakon ya je sai wani abu ma yana gani na marmari, wala sai kicin shi, saboda yana so za dala 20 ɗin nan ko dala 100 ɗin nan dan yayi wannan mai gaisa, samu ya gaisa da ƴan uwan shi da suke ƙasashen waje ko kuma waɗanda suke gida Nijar, saboda zai yi wani abu mai muhimmanci. Amma kawai yana sa sai diba ya ga babu ita, kuma babu wani bayani da za a hutawa kamar kamfanin Airtel ko kamfanin Zamani Com ko Moov ko makamanta haka, su huto su sanar da 'yan ƙasa cewar to ga matsalolin da yasa ake muku haka nan. Ka gani in ana tattauna irin wannan, su ma za su fahimci abin kuma su ji daɗi. Wannan shine muke kira ga wa'annan hukumi da nauyi rataya a kansu a diba wannan matsalai. Mutane suna zuwa suna wahala, suna shan zuwarsu, suna samo kuɗaɗensu domin su faranta ma 'yan uwansu rai, sai mutum ya sa jika guda ko ɗari ba tare da ya yi komi, ba tare da ya amfani ta ba, sai ya diba ya ga babu komi daga ciki, kuma ba a san ko matsalar mecece ba. Wannan saƙo ne zuwa ga wa'annan masu kamfanin sadarwa namu na ƙasar Nijar. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan saƙo su dube shi, su san yadda za su yi su shawo kan wannan al'amura, saboda mu sai da su, su haka zalika sai da mu, tunda abokan kasuwanci ne. Yau duk ɗan kasuwa da yake kasuwanci yana da jin daɗi a cewa ya faranta ma mai zuwa sai abin shi rai. Kenan da kyau a diba wannan matsaloli. 'Yan ƙasarmu na Nijar suna fama da wannan matsaloli, abin da shafi wannan ɓangaren na sadarwa. Kuma abu na uku da nake son ce shine, idan da hali ya kamata kuma a diba ya zamana yanzu misali zaka ga ka zo ka sa dala 100, za a rubuta ma sati guda ne ko jikka guda, a rubuta ma ga lokacin da za ta yi. Sai dai baka san ko menene ba, wani bi uzuri yake kama ka, ko wani zanen suna, ko kuma wata larura ka aje za ka yi wani balaguro, ka ga wani jikar da zaran ka ciri wannan mai gai ga lokacin da suka baka za ta yi zuwa kace haƙƙin ka ne. Amma kuma kana tashi da ka diba wannan uzurin da ka ta yi da ka dawo kana ɗauko na kasan, sai ga babu wannan jika ba tare da ka yi amfanin komi ba. Kenan wannan ɓangaren abin da muke so a diba mu shine yan ƙasar Nijar ya zamana masu wannan kamfanin na sadarwa ku diba musu. Mutum in dala 100 shi yasa, in jikka guda, in dala 20, in dai ba zaran ya aiki da ita ba ne ba, ko da wani uzuri ya kama in ya tafi wani gari ya balaguran shi ya bar portable ɗin shi gida, kenan in ya zo ɗauko na ƙasar ɗin shi zai tarda mai gai shi yanda ya ta haka take, tunda ba tare da ya aiki ba ne ba, tunda haƙƙin shi ne. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sa wa'annan su ji wannan kuka namu. Wannan shine saƙon da nake ɗauke da shi, kuma yana fata inda ne kuskure Ubangiji Allah subhanahu wataala ya gafarta mu gabaki ɗaya, dan saboda ni ban yi ƙarfin kuskure ba, ina yin daidai kuma in yi ba daidai ba. Kuma wa'annan wanda ne wannan sako zuwa gare ku, ina fatan ku yi kyakkyawan fahimta a matsayina ɗan ƙasar Nijar. Ba na yi ba ne haka dan mu ci mutuncin juna ko makamancin haka, a'a, matsaloli ne suke damu al'umma mu, kuma sai mun yi shawara ne muke hutawa mu yi wannan bayani, domin ko Allah ya sa a matsayin ku na manyan mu na hukumomin mu na ƙasar Nijar, domin ku diba a samu a shawo kan wannan matsalolin. An magana sun ce a gudu tare a tsira tare. A nan zan bar ku. Suna na Idrisa, wanda ake cewa Idrisa Airtel, lamba ta ita ce 89131816. Ga mai buƙatar shiga group din mai suna group ɗin Afirka, insha Allah kenan zai taɓo ni akan wannan lamba 89131816. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.